Masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda muka shaida muku cewar a yanzu kam za mu shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin wanda fuskansa ba boyayye ba ne ba kuma wato bako ba ne a wannan gida da kuma sauran kafafen watsa labarai na gida da wajen Najeriya, wato Dr. Talba Hamza, wanda yake matashi ne masani akan tattalin arziki, mai shari da fashin baki a kan al'amuran yau kullum, kuma gogaggen dan siyasa, kuma masani a kan fannoni daban-daban. Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu dai, Malam Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah. To bari mu fara kallon wasu jaridu da suka fara rawaito batun maganan kikikaka da kuma turka-turkan, wato maganganu da suke cin karo da juna daga jihar Kaduna, inda gwamna Uba Sani ya bayyana cewar an ceto kusan mutum 100 da wani abu daga hannun 'yan bindiga, amma da akwai wasu har yanzu a hannunsu, wanda kuma sauran ma an ƙara tabbatar da cewar za a karɓo su cikin wato aminci da kuma ƙoshin lafiya. Tun da farko da aka bada wannan sanarwa, an jiyo wato ita rundunar 'yan sanda ta karyata wannan batu, wanda shi ya ce wannan abun kunya ne ga Najeriya a ce yau an tabbatar da sace mutane kuma a ce 'yan sanda. Menene fahimtar ka dangane da wannan turka-turka?
A masu kallon mu, barkanmu da ƙara saduwa a wannan gidan zauren TV na Kaftan TV. Wato kamala Abdul Fatah, idan ka ɗauki maganar sace mutane sama da mutum 300, ina kyauta zaton mutum 300 ne, wanda shi gwamna ya fito ya faɗa. Can kuma na ji CP, ma'ana kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, izo ƙaryata, don ya ce a lokacin da aka yi magana sun tura mutanensu da mutanen gari, sun je sun tabbatar da wannan gari lafiya ƙalau ike. To kaddara an sace su misali, wato kuma akwai abin da muke kira issues of confidentiality, ma'ana irin abin nan ne wanda ba a son ba a kunnen kowa ake son kowa ya ji zancen ba. Kamata in aka tashi maganar sai ya yi ta yadda hankali zai kwanta wa, because ana kan wata gaba, gabar da muke kai ita ce kuma abin an zo an danganta abin da addini. Kada ka manta kwanakin baya Trump na America ya yi ƙoƙarin zawarcin Najeriya ta yadda aka ce wasu ana kashe Kiristoci mabiya addinin Annabi Isa. To ire-iren waɗannan abubuwa in ba an zo an yi taka tsantsan ba, kuma musamman gari irin Kaduna, to sai ka ji da an ce an zo an yi abducting ɗin mutum sama da 300 wanda ba sallah suke ba, sai ka ga ragowar saura channels ɗin sun ɗauka, ire-iren su Plateau, ire-iren su Taraba. To duk ire-iren waɗannan jihohi ba za su tsaya su tabbatar da menene gaskiya abin ba. To bai yi fahimta ba, ko kuma masu bawa shi gwamna shawara ba gogaggu ba ne ba, sai su irin abin nan da ake cewa, me ake cewa, inda baki karkata nan ya wuce zuba. Idan aka zo sai a ce to ana kyautata zaton akwai mutane adadi kaza da aka kwashe wanda har yanzu ba a samu iya nambobinsu ba. To idan aka yi haka, na farko za a rage tension, dan ba iya Kaduna ake kallo ba, ita Najeriya ga baki ake kallo. Kuma a gabar da aka tallata ta ko kuma aka yi nisa da maganar cewa ana kashe Kiristoci, to kaga kuma idan ka duba a rahotannin sun nuna cewa ai Kiristoci aka ɗiba, ba magana aka yi a an kwashe mutane ne kowanne da irin addininsa ba. To ina kyauta zaton ba mamaki ta yiwu shi kwamishinan 'yan sanda ya san abin da ke ka iya zuwa fiye da shi matsayinsa na gwamna, tun da shi misali gwamna ne, amma duk mutumin da ya taso, ka kaddara shi kwamishinan 'yan sanda ya yi shekara 30 ko zuwa 32 kafin ya kawo wannan abun, to ya san ire-iren zantuttuka idan aka fitar da su suna iya kawo hargitsi, suna iya kawo hayaniya, wanda ba ma Kaduna ba, ƙasa baki ɗaya. To ina kyauta zaton bai wuce a haka ba, kuma ba a samu daidaito ba, ba ta yi tsakanin gwamnan da shi kwamishinan 'yan sanda. Wannan shine.
To wannan haka yake. Bari mu kalli a jihar Borno, inda zamu ga cewar sojoji biyar su rasa rayukansu, inda wasu da dama suka jikata a wani hari da aka kai na ƙungiyar Boko Haram ta kai a jihar ta Borno. Kungiyar Boko Haram har yanzu burbudinta yana nan yana ta wato burbushe jihar ta Borno, kuma hare-haren su yana nan yana ƙara dawowa idan aka kwatanta da shekarun baya. Shin me za ka iya ce akan hakan?
Ina ji mun yi magana gidan tibin nan inda na ce duk gabaki ɗaya duk wasu Mutane, wasu non-state actors da suke ƙoƙarin perpetrating ɗin jihohi, kamar muka ɗauki Zamfara, muka ɗauki Sokoto, muka ɗauki Kebbi, har muka yi ba da misali da ita Barnan kanta. Abin da nake faɗa a kusan kullum shine dole sai an zo an yi dialogue, dole sai an dawo kan teburin sulhu. Mutanen nan sama da shekara kaza da aka kashe shugabansu, ya kamata a zo ku yi haƙuri, me kuke buƙata? Addinin ku kaza, mu ban hana ku addinin ku ba, amma mutane da ake kashewa, mutane da ake toyewa, ku ci zarafin su ba. To duk irin wannan addini, babu wani addini da ya ce ka ci zarafin dan adam, babu wani addini da ya ce ka kashe mutum ba tare da wannan ran yayi laifi ba. To kaga idan aka zo aka zauna yanzu, in zan yi kamar misali, shi mai ba shugaban kasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, yana akwai buƙatar yiwuwar cewa a zo a samu teburin sulhu, duk wasu da wanda suke tada hargitsi, ɗauka cire 'yan Boko Haram, ɗauke masu sace mutane, 'yan bindiga, ɗauke 'yan fashi, ɗauke kaza, duk a zo a zauna da su. Duk wannan matsalar bai hana ba ne, ta wasu dalilai ne wanda kuma ita gwamnati na ka iya magance matsalar, tun da za ka zo ka tadda mutum guda ya ɗauki kuɗin da in yi shekara 1000 ma bai zai kashe ba. To kamata ire-iren waɗannan abubuwan ne ya kamata wa'annan mutanen za ka zo ka samu thinking faculty ɗin ne aka taɓa. In ba ka da yacce za ka yi, to sai ka tafi wanda ake cewa za ka tafi other way round, duk abin da kake ganin cewa shi za ka yi ka rayu, ka rayu. Ina kyauta zaton idan aka zo aka samu kwamiti wanda ya kamata duk mutanen nan an san shugabanninsu, an san kuma inda suke, a zo a zauna kan teburin sulhu, me kuke buƙata, menene matsalar ku, bai kamata ku dinga kashe mutane ba dalili. Duk waɗannan abubuwa ne da idan aka zo aka zauna aka magance sa kan teburin sulhu zai zama tarihi.
To honorable, a mun ji labarin cewa an kama wata mata da take kai masu 'yan ta'addan a miyagun ƙwayoyi hakan nan. Duba da cewa idan dai har zai kasance an kama mata da take kai musu miyagun ƙwayoyi, zai zamanto cewa akwai waɗanda suke bata waɗannan miyagun ƙwayoyin ta kai, ko kuma akwai wasu wanda suke mara mata baya akan irin wannan ayyuka. Me zaka iya cewa game
Ai kamar idan kika ɗauki case ɗin Kano da ya faru, za ki zo ki tadda mutum guda ne ya zo kashe wajen mutum bakwai. Sai ki ga ashe kenan tsara kai ko kuma taimakon kai ba na gwamnati ba ne kaɗai, nan ni ne da ke da duk wasu raguwar da masu kallon mu a gida. Misali, kaddara ita ai ba ma wannan shine karo na farko ba da ake samun mace ko a samu mutum ya ɗebi wasu lokacin ya kai musu kayan abinci, wasu lokacin ya kai musu kayan, wasu lokacin ya kai musu magiya da babura, duka ana samu. To wannan duk yana da burbushi ne da alaƙa idan aka zo aka zauna, kamar yadda na gaya miki a baya, in aka zo aka nutsu, duk waɗannan buƙatun mutanen nan menene, in aka zo aka zauna da su, to mu fa ga buƙatun mu, shi isa muke yin kaza. Misali, in har ƙwaya ko wace tsaya, ai akwai wanda suke shan ƙwaya a cikin gari, ko ba yan bindiga ba ne, ba sace mutane suke yi ba, ka fuskanta ai. To sai su zo a zauna da su. To duk yana da alaƙa. Na farko rashin abin yi, na biyu kuma rashin kishin kai, shi ke sa idan oke ba ni da abin yi kawai sai in tafi other way round, ka gane ai. To duk kira da za mu yi da ragowar duk mutanen gabaki ɗaya, magana ce ta canza lissafi. Kuma a koda yaushe muna kiran gwamnati, kuma mun san ita gwamnatin nan tana sauraro, tana ji, da ta canza fasalin yanayin yadda take tafi da harkar demokradiyyar ta don burbushin abin da muke kira dividend of democracy din, yadda shi shugaban kasa yake son ya kai ga grassroots baya zuwa.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli kalaman shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, inda yake cewa idan Allah ya kai mu shekarar 2027 babu wani wadda za a bayo mukami in dai matuƙar kai ba dan jam'iyyar APC ba ne. Wannan watakila jirwaye ne mai kaman wanka, wai kowa ya yi zagin kasuwa ya san da wanda yake.
Malam Abdul Fattah, haka ya kamata. Don a ka'ida shi ne. Yanzu misali, ka kaddara muna neman mace da kai, sai na zo ko kai ka kasa ni.
Yawwa na.
Da matar ta haihu, sai ta ce da za ta so a ce ka sa sunana. Kaga za ka ce wani dalili ko?
Na'am.
Na san dole za ka yi tunani. To haka ike duk wani mutumin da yake ba a jam'iyya ba ya yaƙe ka, ko ka zo aka kafa gwamnati, ka yi tuna in ma ya taka rawa ma bai taka ba, babu wani dalili da za ka zo ka ce za ka ba shi wannan Alhamdulillah, dan ai dalili ai zaɓe aka yi, demokuraɗiyya ce.
mukami.
Ka gane abin, ba magana ake ta prime minister ba, kuna da northern kaza, kuna da northern region, kuna da regional kaza. No, ko a wani lokacin su ma an yi wannan abin, wannan son zuciyar wanda ake yi. So don ya ce duk mutumin da ba dan APC ba ne kada ya yi tunanin za a bashi wani mukami, haka ya kamata, wanda kuma ba wai laifi ba ne. Dan mutane ne suke ganin a'a, a ya kamata a dinga ɗaukan cancanta. To cancanta, su wa'anda suke tunanin sun cancanta suna ina sanda ake fafatukan neman zaɓen?
Ko kuma a ce duk wanda suka yi fafutukan nan babu wanda cancanta a cikin su?
Alhamdulillah, ka gane kenan. Ai akwai wanda kwata-kwata ba ka san ma ka alakanta su da siyasa.
Kwarai da gaske, kuma sun ba da gudumawa.
Kuma sun ba da gudunmawa. Akwai wanda kwata-kwata ba sa son ka ce ka ce musu, su gani suke misali in ka gaya musu 'yan siyasa wani abin ne na daban da ake kallo. So don shugaban jam'iyya ya ce baya tunanin za a ba da wani mukami ma daman ba dan jam'iyyar APC ba ne, ni a wajena kuma a mahanga irin ta masana siyasa ba laifi yayi ba.
Muleka Jalla Babbar Hausa, komai da ka zo an fika wanda ake cewa yanzu guguwar siyasan, kai ka ce gangan siyasan can ake kada ta kuma ake taka rawarta, amma zuwa yanzu ake cewa kura ya tashi, domin kuwa biri ya kama da mutum. Abubuwan da aka yi ta tsammanin faruwar su yanzu sun faru, kusan kowanne ya faru. A nan ka jima kana yin fashin baki dangane da al'amura na siyasar cikin gida, duk da ma dai a wani lokaci kakan kauce magana akan siyasar jihar Kano, amma yanzu lokacin tun da kai dan Kano ne, lokaci yayi da ya kamata ka amsa wannan tambayar. Shin an ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayyana cewa ranar 23 shine ranar cin amana na duniya, wato ya ayyana wannan rana din, wanda kuma hakan baya rasa nasaba da ficewar wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, wanda ake gani a yau Litinin ma ana ganin jam'iyyar nan ta APC mai mulki, ana ganin ita ce za ta je ta karɓe shi ta kuma tabbatar da shi a matsayin mamba na jam'iyyar APC. Wannan rikita rikita me ina ya rikito, ina kuma zai rikirkice?
To kafin mu yi nisa cikin wannan tambayar taka, don magana ce babba da ya kamata mu buɗe ta ga mutane da dama wanda ba su san me isa shi Abban ya ɗauki wannan matakin a gabar da ake tunanin kamar ya ci amanar siyasa. To dama ita siyasa ta gaji haka. Na farko kenan, ta gaji butulci, ta gaji rashin gaskiya.
Cika-cikanta ne ma.
Sunoninta ne wanda idan baka iya su ba, ba za ka je ko ina ba.
to ba za ka je ko
Ba a taɓa yin gwamnati da gwamnoni suka samu kafa suka samu kuɗi irin wannan gwamnatin ta mai girma Bola Ahmed Tinubu ba.
Saboda fitar da rarar
Saboda fitar da kuɗin rarar mai. Na sha faɗa a gidan talabijin, ba gwamnan da ya karɓi kuɗi ƙasa da biliyan yanzu zai kai 750 zuwa 800 na iya rarar man fetur ne wannan.
Kuma ba wanda ya kalubalance
To don haka in ka duba misali a ɗan takin shekara 2, sai ka ga mutum gwamna na lokacin Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kuɗin da kusan shekara 16 ta gabata na baya na gwamnoni kamar biyu wanda suka yi shekara takwas takwas a lokaci guda, su ma su samu wannan kuɗin da ya samu a wannan shekara biyun ba.
Subhana.
Ɗaya kenan.
Baje
Biyu kuma, idan ka duba kuma idan ka tuna da masu kallo, za ka tuna lokacin da aka yi sauyin alama na jam'iyyar nan ta NNPP, wanda ana mocking ɗinsa kamar ana me ake cewa irin ana yada masa magana, ana cewa jam'iyyar kayan gwari. Ya je ya ce ai bai kamata a dinga cewa wata jam'iyyar kayan gwari ba, sai ya je ya sa hoton littafi da alƙalami, shi Kwankwaso kenan. Shi kuma mai jam'iyyar yana da abansa, kamar medium ne ka zo kawai na baka dama, zan yanzu ka zo ka bani dama in muna hira a nan gidan tibin, ba shi zai sa idan na tashi zuwa in ce wannan ya kamata a rushe can ba tare da na gaya maka ba.
Gaskiya ne.
Haka man kutse ne kenan. Shi kuma mai jam'iyyar already sai suka ce a'a, su sun fi buƙatar wannan kayan gwarin nasu da su abarba da su lemu da su kankana da su waye ga baki ɗaya.
Akwai ƙarin lafiya.
Aka yi verdict a kotu. Ina son ku gane da kuma masu kallo su gane abin. Aka yi verdict, sai aka ce to wannan ɓangaren masu kayan gwarin su kotu ta yadda akan INEC ita ma ta yadda da su.
Su ne halastattu.
Don haka jam'iyyar da Kwankwaso ya kawo mai littafi da alƙalami ba jam'iyya ba ce. To gashi nan zaɓe an ya taho, an taho kakar zaɓe. Ni da kai a matsayina na gwamnan Kano, na san akan jam'iyyar da nake Tunda ba tare nake a kan wancan tsagi na wa'ancan mutanen ba.
Na kayan gwarin.
Na kayan gwarin ba, ni akan littafi nake da alƙalami wanda na san ƙarya ne. Kaga ba shi da jam'iyya, Malam Abba.
Ba ta da halasci.
Abba ba shi da jam'iyya. Kuma duk mai bin NNPP ɓangaren Kwankwaso ba jam'iyya yake ba, ƙungiya yake yi.
Tofa.
Ka gane kenan. To idan aka iya sake aka bari aka zo aka yi congress na duk jam'iyyun suka yi congress, sai dai one time tenure na tenure nan da guda ɗaya babu ya ce iya.
Zangon farko.
Sai dai zangon farko yana gani a kai wanda suka yi takara a irin jam'iyyu irin su APC, irin su PDP, irin kaddara kowace jam'iyya.
Yanda ya faru a jihar Zamfara a shekarar da Matawalle ya zo.
Alhamdulillah, a'a, case ɗin Zamfara da na Abba ba iri ɗaya ba ne. Su ma za mu dawo na Zamfara su ka fuskanta a yi. To shi sai ya ga, a to ni ba ni da jam'iyya
a matsayina na gwamna.
Wanda kuma mutane da dama ba su san haka ba. Gani suke kawai sun fi gani ta ɓangaren butulci, tun da dama sun ce su makafi ne, ba su san kowa ba.
Sai mutum ɗaya.
Mabiyansa kenan. To kaga sun tabbatar da cewa makafin ne. So abinda Abba ya yi, ya yi abinda muke kira smart move a siyasa, wanda ko kai ne shawarar da zaka bashi kenan. Amma ma daman idan na san cewa ina kan timing bomb ne, akwai gabar da bomb ɗin nan zai exploding, to kaga ai ya kamata in samu kuma su protective measures wanda ya kamata kafin bomb ɗin ya bombing da ni, in tattara inawa inawa da masu sona da masu ƙaunata.
Kai gaba da su.
In yi gaban ci, to ku zo nan, ina kyauta zaton Safety ne.
bom ɗin bai dai so.
So wannan shine dalilin barin Abba jam'iyyar APC. Ba wai magana ce ta butulci ba, magana ce ta bashi da jam'iyya a yanzu.
Wannan shine gundarin
Wannan shine gundarin zance. Shi kuma oke, to sai yake ganin cewa ya bari mana, ko ana kyauta zaton ana zawarcin Kwankwason, ko za su iya ƙetarawa zuwa jam'iyyar adawa ta yanzu ta ADC ta haɗaka. Sai ka zo ka ga duk abokan karatunka suna wuri guda, sai kai a zo sai a ce maka, a ba a nan za ka tsaya ba. Ai za ka so ka ga cewa ga wani can, ga wani can, ga wani can, ga wani can, duk tare muka yi karatun nan, kamata yi muna tare, don me ni zan zama daban? To haka kujerar gwamna take a yanzu. Don mu'amalar Abba da ragowar gwamnoni da suke jihohin Najeriya ta fi ƙarfi tsakaninsa da mu'amalarsa da ubangidansa. Ina son ka gane haka. So zancen ka kawo ya kawo kaza, duk gaba ki da buƙata ce. Fito da Abban da shi Kwankwason ya yi bukatarsa ce. Ka kaddara fito da shi, shi ma don wata buƙata, don ya biya wata buƙatar tasa ce.
Ya kawo Abban.
Ya kawo Abba ko ya biya wannan buƙatar. To kusan sai ka kaddara bukatarsa ta biyu, sai ya ƙyale mutumin nan ya aiki.
Ya tsaya da kafarsa.
Ya tsaya da kafarsa, ya yi abin da ya gama ya ga cewa daidai ne, tun da ya rantse da Alkur'ani cewa zai yi daidai, zai yi adalci ba tare da bambancin siyasa ko aƙida ko ƙungiyanci ba.
Na'am, to dakta, abin a jira a gani shine, shin bayan da wasu jam'iyyar APC, me ake tsammanin zai iya faruwa, ganin cewar duka yanzu ya zama bashi da kowa, yanzu bako ne a tsakanin su, sannan kuma jam'iyyar gudanar da jam'iyyar APC din za ta dawo hannunsa a matsayinsa na gwamna? Shin ba ka ganin cewar hakan zai iya samun ƙalubale wajen gudanar da harkokinsa matakar?
A ai kamar yadda ka ɗauki maganar Zamfara ɗazun, abin da ya faru a Zamfara ba shi ya faru a Kano ba. Abin da ya faru a Zamfara shine Abdulaziz Yari, akwai koguna wanda lokacin tsohon kwamishinansa ne na kuɗi, sai aka zo aka yi abin nan wanda kawai sai in ce yanzu kai ne ɗan takara. Ita baiwa Allah nan tana, ita ma tana buƙatar kujerai. To akwai abin da muke kira congress. Duk mutumin da za a zaɓa sai ka yi abin da muke kira primary elections da secondary election. Primary election ɗin nan shi yake baka dama, shine zaɓen fidda wani. In ma a yi ƙato bayan ƙato,
Ma a yi ko ƙuri'a.
In ma a yi ƙuri'a. Ƙuri'a kusan ita ce ƙato bayan ƙato. Don zancen a zo a yi consensus, su daga baya ne aka consensus. Amma a cikin criteria ɗin primaries, magana ce ta in zo in tsaya, kai ma ka tsaya, ita ma ta tsaya, duk wanda ke binta, duk wanda ke son ka ya tsaya. To a lokacin ba a yi ba APC. Don haka da APC ta ci.
Sai 'yan cikin jam'iyyar APC irin ire-iren suka Kabiru Marafa, sai suka je suka kai kara kotu kan cewa ba a yi masa adalci ba, ba a yi primary election ba. Kotu da ta duba cewa lallai suna da hujja da ya all valid, sai ta soke zaɓen APC. Sai ta ce, to wace jam'iyya ce mabiya da take bin APC?
Ce jam'iyyar PDP.
Mai girma Minista Bello Matawalle yana Abuja, suka kira shi suka ce ka zama gwamna. To kaga scenario din daban, can an ba a primary election ba, nan kuma ba shi da jam'iyya. Mu dawo magana ka da kace ya dawo kamar a matsayinsa na bako, ya za a tafi da harka, yadda zai tafi da harkar gudanarwa. Duk jam'iyyar da aka ce gwamna ne mai ci, zai zo ne da structure sa. Misali, yana da structure na caucus, yana da structure na ƙananan hukumomi da mazaɓu da senatorial, duka yana da su. Amma tunda jam'iyya ce ya shigo cikinta, kuma akwai mutane a ciki.
ya zo shi Suna da kuma tsarin su.
Suna da tsari. Sai a yi abin na a ce, ok, tunda gwamna ne, za mu baka 60%, mu ka bar mana 40, mu da ka zo ka same mu a ciki, tunda ba mu da wata sana'a ita muke yi, ba za kuma ka zo ka kashe mu ba, to sai ka ba mu kaso 40. A haka za a tafi da harkar gudanar da jam'iyyar APC. Amma duk wanda ya tunanin Abba ya yi butulci, ba Abba ba butulci ya ba.
To ana ganin, dakta, irin ɗawainiya da shi Kwankwason ya yi da shi, wadda kuma irin jajircewa da fice da ya yi, wanda ana ganin cewar akwai bayanan da suke nuna cewar Kwankwaso bai taba sayar da wata kadara na shi ba in ba kan Abba ba.
To ai buƙata ce ai, ana na maka magana ai kan buƙata ce ai, duk bai wuce haka ba. Ka fuskanta ai, ka dinga ɗaukan wasu misalan. Misali, idan na zo na ce, okay, Abdul Fatah, ga wannan wurin, so nake ka tsaya a wurin nan, zan baka kuɗi ka je. To tunani na akwai wani wanda ba na sanya mallaka ne. Kai kuma na tura ka, kaga buƙata ta ce ba taka ba.
A kware da gaske, ni da an yi amfani da ni ne.
Alhamdulillah. To kai kuma da aka za ka yi amfani da kai, sai ka zo ka ga ai ragowar takwarorinka wanda suke riƙe da wannan makullin, kaddara safe ne, kaddara gidan gona, kaddara waye.
Kuɗin dai na.
Eh, su ba haka suke yi ba. Kai ma aka ce, a tunda ai su ma damar da su kake da ita irin su ce da su.
Gaskiya ne.
To aka ma kamata kai ma lokacin idan na zo za mu yi bayani, ka ce kai ma fa lissafin nan ba yanzu ya kamata a yi ba, kamar tana da abin cewa ko.
Na.
A ci gaba.
To na kai ke dakta, ina ga da lokaci za mu dan je mu numfasa halaba shi da mun dawo kuma shirin sai dara. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan mu tare Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da jadda ta tare da tare da Dakta Talba Hamza. Amina, gare ki.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A daidai wannan lokaci za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun tashi dawa za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ku dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya A tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridun da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri, kafin mu je ga ɗaukan kira-kira ko bari mu ɗauki labari guda ɗaya wanda kuma shine zai zama labari na ƙarshe kafin nan mu ba ku dama ku shigo cikin shirin kuma ku bayyana na ku ra'ayi. A dakta, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da.
Muleka hukumar jin daɗi, wato jin daɗin alhazai ta ƙasa ga baki ɗaya, inda abubuwa sun yi tsamari ko abubuwa da sun zama abin da suka zama, domin ta wannan hukuma tun daga shugabanni biyu da suka gabata abubuwa sun tattaso da yawan gaske. Shi ma da ya cewa ba a haifi ba a rabu da bukar ba an haifi habu, domin kuwa wannan shugaba na yanzu shi ma yana samun ƙalubale da kuma tirjiya na wasu mutane wadda tuni suka kai karansa zuwa wajen shugaban kasa, suna neman a yi gaggawan cire shi daga wannan kujera saboda wasu zarge-zarge. Shin me za ka yi kan haka?
A wata kuma Abdul Fata, idan ka duba ita NAHCON tana da kaman constitutions wanda idan duk maniyyata suka tafi akwai kuɗi da ake badawa wa duk maniyaci. Ban san ko nawa ba ne, amma suna nan, yana cikin act ɗinsu. To hajjin da aka A kaman fine, thank you, guziri, thank you.
A matsayin guziri.
To hajjin da aka gabata da damammaki mutane wasu kaman zaɓa aka dinga yi, aka dinga bayarwa, wanda ya kamata a maimakon a ba su duka gabaki guda ɗaya kenan. Biyu kuma ana tuhumar da ita shi shugaban, ma'ana shi Professor Sala Pakistan, da cewa akwai kuɗaɗe da dama wanda ake buƙatar ya zo ya yi bayani, wanda idan ban manta ba ina kyauta zaton kamar akwai case ɗin a EFCC wanda ya kamata ya zo ya yi bayani ya aka yi waɗannan kuɗin ya mallaka ko kuma ya aka yi suka salwanta a wajensa. To dalla dalla. To kaga dama akwai Bureau, Conduct of Bureau, wanda kafin ya karɓa aikin ya sani duk aikin gwamnati da ka karɓa akwai tsari da za a zo a duba a gani ya ka tafi da harkar ofis ɗinka. In shekara 1000 kai, idan gwamnati tana buƙatar ka zo ka bata labari, ka zo yadda ka tafi da harkar gudanarwa, wannan ba laifi ba ne. Kuma idan aka ce a yau an kama shi da hannu dumu-dumu da kuma laifuka da kuma zargi da mutane suke yi, kaga sai a ƙyale shi ya tafi, da duk da shekaru sun ja, a ƙara nemo kuma mutum mai jini a jika wanda ake tunanin shi ma zai dan tsaya da aƙida da gaskiya, don wuri ne da sai mutum yana da aƙidarsa da gaskiya za ka iya tafi da harkar. Wannan shine eh.
To wannan haka yake. Allah sa an tashi dai a wannan da ya yi sai da za a yi. Masu kallon mu, ga lokaci yayi, dan ina ganin zan iya ranka daidai. Masu kallon mu, ga lokacin ku na. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da Malama Amina da babban bako na muku barka da safiya.
Abakar na Hausa, barka da shigowa, mutanen Kwantagora a jihar Neja.
To madalla, alhamdulillah, babban bako ya shiri, Allah saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Abdul Fatah, ai baya da aka wuto mu mun gaya maka a wanga Amirul Hajji na ƙasa ya cuce mu, don mun waɗi a nan a gidan rediyo, a gidan talabijin na Kaftan.
Eh, an yi.
Saboda duk da Madina ziyara ake yi an sani, amma dai in ba daga gare shi ba, ba a fara kwana 4 a Madina ba sai daga gare shi. Kuma mu mun je umara, abinda muka biya kwana 3 da muka yi mu uku, abinda kowa ya biya ₦450,000. To ka yi lissafi, marmakon za a kwana 8 a Madina ya saka kaya kwana 4. Don Allah, a lokacin kuɗi nawa ya cire maka?
Ya kamata a samu raran kuɗi.
To kaga an samu ranar kuɗi. To kaga tun nan nace da na dawo nace wannan bawan Allah ya cuce mu kuma ya zalunce mu, ya kama bashi da Allah.
Subhanallah.
Sai maganar jami'an tsaro da suke maganan wai wangana cikin wani hali da shi da mutanen shi To ba gaskiya bane.
Bello Turji. Me ya faru?
Ko A Abuja ne suke neman shi, ko kuwa inda yake? Wane ne bai san inda Bello Turji yake ba? Kaga wannan magana da suke magana ne wanda suke yi wadda ba ta da daɗi a gare mu a matsayin su na manya, suna magana mara amfani. Abdul Fatah, bari in faɗa maka abin da ya faru ranar Litinin yau sati da ranar Asabar. Muna a inda ka san wurinmu da aka taɓa kashe sojan shi ya wanda ya kai 23. Gaba ɗaya sai da suka kashe su bandits nan. To yanzu gashi ya faru, sai da ta faru a ce ba faɗi ba. Yanzu tsakanin su da nan gefen da wannan gefen, saboda suna sama hanya ne. Ko ina bai kai rabin kilomita ba, sun ɗauka ranar Monday, sun ɗauka shekaran jiya ranar Asabar. To ka menene amfanin sojoji a wannan wurin? Wata tun da sun fara gwadawa sun ga sojojin ba su bakin komai, iyaka matsayin su hoto, sai da suka kaddamar masu sai a ce kuma ga wani abin da ya faru. Sannan kuma sai su ce wai suna neman taimako wai ga al'umma su riƙa ba su bayanin. Ƙarya ne wannan. Babu wani jami'an tsaron da ke neman bayani na sirri, ƙarya yake wallahi kowa yi. Kuma na ƙala kalubalanci duk mace yana neman bayani na sirri. Ai babu ma wani neman bayanin sirri, ga inda suke. Ni inda nake fa, a garin da nake zaune, wallahi tallahi babu kilomita 3 da duk wanda ke cikin wani barawo ne.
Subhanallah.
To wani nema ake na bayanin sirri? Ka gan ba ƙarya ba, ƙarya ce suke su bari har su gama, ko kuma ƙarya in Allah da kasan duk mai yin ta, wallahi tallahi ko shi waye sai ta fi. Kulba jima kulba da daidai makaryaci.
To muna godiya baka dan Hausa.
wallahi sai ƙarya ta fi. Ina muku fata alkhairi, ubangiji Allah ya shi lafiya.
A jihar Neja. Amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Alhaji Abdul.
To mutanen Plateau, barka da wannan lokaci.
An tashi lafiya, da kai da babban bako muna muku barka da asuba.
To muna amsawa da abokin Na'am.
Da kuma abokiyar aiki. Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Malam Abdul, ba zan tafi kai tsaye ga wannan magana na wannan mata da jami'an tsaro suka kama ta da suke kai wa take kai wa 'yan ta'adda wiwi.
muggan ƙwayoyi. Tallalewa da ita ma tana dan molawa.
To tsakani da Allah, jami'an tsaron mu sai dai mu ce Allah ya ƙara ba su basira da ƙarfin gwiwa da ɗaukaka.
Amin.
Wato Abdul, kullum muna faɗa, kaga jami'an tsaron mu nan na ƙasar nan, wallahi Allah ya sa musu albarka kuma Allah ya albarkaci aikin su. Mutane ne wanda suke da talent da basira da tunani da iya aiki. Waɗanda har zuwa suke yi wata ƙasa su je su yi aiki domin su ci nasara. Amma sai dai kash, ita gwamnati bata inganta musu abin da ya shafi harkar albashinsu ba. Bata inganta musu abin da ya shafi walwalarsu ba. Saboda Abdul, menene ya sa muka faɗa haka? In ɗauko jiha ta misali, jihar Filato. Wallahi Malam Abdul, jiya jiya da na wuce ta barikin 'yan sanda da yake cikin garin Jos, sai da abun ya ban tausayi. Kofar ɗan sanda ne, amma kwata ne da datti da shara wanda kai baka ce ma'aikatan gwamnatin tarayya ba.
Allah sa dai gan suna shan garin kwaki da siga ba.
Idan ka ɗauko nan fire service, wanda wajen masana'anta na yana kusa da ita ne, wallahi Malam Abdul, gado ne karfan duk ya kunkunce, da igiya aka ɗaura, ba katifa, sai dai a shimfiɗa taburma su kwanta akan gado.
To haka ake aikin.
Wannan haka yake a nan jihar Plateau. Wanda kuma yake ganin ba gaskiya bane ya zo in je kai shi, ni har na shiga na gani na shaida. Malam Abdul, bayan gida babu ingantacce. To dan Allah, mutanen nan in baka wadata musu wa'annan abubuwan ba, ta ina ne za su ga wata ƙofar cin hanci da ba za su aikata su yi ba? Tsakani da Allah, kullum muna kiran gwamnati su ji tsoron Allah. Yau mutumin da zai tsaya ya kare maka lafiyarka da dukiyarka da rayuwarka, to tsakani da Allah, in akwai waɗanda ya kamata a fifita musu albashinsu da gun kwanansu da lafiyarsu da na iyalansu, Wallahi ba kamar wa'annan jami'an tsaron. Amma ni dai ina faɗa a na jihar Plateau, tsakani da Allah, duk wa'annan ingancin kayan more rayuwar wallahi ba a musu. Da fatan gwamnati za ta gyara duk matakin da ya kamata a ɗauka domin a ba wa waɗannan jami'an tsaro namu abin da ya kamata. Allah ya sa gwamnatin ta ji. Malam Abdul, kuma da kuke bani wannan dama, muna roƙon Allah Ubangiji ya hana ku ganin bakin cikin duniya da lahira.
Amin.
Tare da babban yaya Malam Umar Gombe da babban bako, Allah ya koma da ku gida lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske a Mu'azu a PRP, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai da wannan lokaci, mutanen Kudan.
Abdul Fatah Kubau dai, kana manta Abdul Fatah.
To Kubau.
Kubau, ya aiki?
Kai, muna godiya daga Allah.
Muna ma babban bakon barka da zuwa.
To, da me ka shigo cikin shirin?
lafiya Allah mai shi gida lafiya.
Amin.
To, misali ni ma zan dan yi magana ne akan maganan jami'an tsaron.
Misali ne ma.
Abin da nake kallo ni, ko da kamar yadda wannan mai waya yake yanzu, ko da jami'an gwamnati ba ta kyautata musu. Kuma duk mai tafiya a Najeriya, hanyoyin Najeriya ne bayan da dai ba karɓan ci hanci da rashawan nan.
Gaskiya ne.
To su kuma bai kamata a yan ba a yi ba su yi karya su ce sun yi, bai kamata ba. Misali kamar an ce Bello Turji na wani hali, kuma wannan ya ce ba yana cikin wani hali ba, kaga in an san ba ya ba, to a daina gaya ma 'yan Najeriya a ce an yi ɗauki wannan matakin ba a ɗauka ba.
Wancan tunanin
Muna fatan ita gwamnatin tarayya za ta duba ta gani, ta kyautata musu albashinsu da kayan aikinsu, kuma Allah ya taimake mu an samu wannan canjin, ba mamaki a samu canjin abubuwa a ƙasa.
Gaskiya ne, Allah kawo ku za ku gyara.
Muna ba gwamnatin tarayya, tsakanin da Allah, rashin albashi da rashin kayan aiki kan kawo cin hanci da rashawa.
Gaskiya ne, to Allah ya sa su gwamnatin ta jika. To wannan haka yake. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan nake zuwa muku a wannan safiya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda yanzu ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya buga cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da labaran da muka karanto, kana bakonmu muka zaɓi wasu daga ciki ya mana fashin baki akai gani. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Abdullahi, barka da safiya, kana magana da Umar
Abdul Fatah ne. Abdul Fatah ne.
Amma to Malam Abdul Fatah, barka da safiya.
Almajiri, barka da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Umar Aliyu, ciyaman na kasuwan Jaji, ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna, Najeriya.
A can biyu kenan?
Na'am.
A biyu kace?
Karamar hukumar Igabi.
To wallahi ba da gudunmawar ka tunda ka faɗi suna, amma dai ban ji sunan karamar hukumar taka ba.
Eh, suna na ce maka na kira ka daga karamar hukumar Igabi ne.
Ok, to barka da zuwa mutane Igidi.
Lallai na ji kanun jaridu. Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
A mu zan ɗan yi tsokaci ne game da matan nan da aka kama ta mai safaran ma Mai safaran wiwi.
Mai safaran wiwi.
To mu shawara za mu ba da, za mu ba mahukunta shawara ne.
Na'am.
Idan an kama mai laifi, kamata ya ƙoƙari a zartar mishi da hukunci a lokacin da ya dace.
To.
A jinkirta shari'a shi ke kawo da yawan al'umma suke ganin laifin da suke tabkawa ba laifi ba ne. To amma muna kira ga gwamnati a yi ƙoƙari duk wanda ya abin da ba daidai ba ya kasance cewa an hukunta shi, zai zama izina ga masu ƙoƙarin yin ƙoƙarin aikata haka.
To Allah ya sa.
To a ƙarshe muna muku fata alheri.
To muna godiya.
Da fatan zai koma gidan shi lafiya.
To Allah ya bar zumunci.
Magana Umar Aliyu, ciyaman na
Kaman kana bakin titi ne, iska yayi yawa a cikin wayar taka.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Yau wato a sauka lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Ana Abdul Fatah da kai da babban bako mai magana, sunana Adamu Muhammad.
To Malam Adamu Muhammad, barka da shigowa, daga ina ne kake?
Ya gida, ya aka ji da jama'a?
To wallahi alhamdulillah, ga mu ciki muna ba juna haƙuri.
Yau na yi babban farin ciki yadda dai na buɗe talabijin a ƙwararren lokaci ne. Wannan babban bako ina mashi addu'a yadda ya zo lafiya da bayanan da ya yi mana masu kyau, masu amfani, kuma ya sa
Ma a hanya. Ubangiji Allah ya koma da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Amma akan tsaro ɗin nan, Abdul Fatah, tsakani da Allah gwamnati ba za ta taimake mu mu talakawa ba kawai a ƙasar nan. Addu'an mu kawai da za mu yi, Ubangiji Allah ya kawo wanda za su taimake mu kawai. Da fatan a tashi lafiya. Yawwa, yawwa.
To, muna godiya. Amma dai magana kam hada harshen da muka yi ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da sun sabo wasu.
To, mutanen Wase daga jihar Plateau, barka da shigowa cikin shirin.
Adalla.
To, menene gudumawar ka a cikin shirin?
Eh to, gudunmawa na dai a makan maganar tsaro.
To, me ya faru akan tsaron?
Eh to, a gaskiya kada kushe jami'an tsaron nan, suna aiki yadda ya kamata.
Ba wanda ya kushe su.
Yawwa.
Ba mu kushe su a nan ba, wani ma bai kushe ba.
Yawwa, to gaskiya dai ana maganan ƙarin albashi. In an ba su, ko da an ba su ko da sun an ba su bayar su rubuta, kowa ya rubuta kuɗin albashin shi da hannun shi.
Bai zai ishe su ba ko?
Ba zai ishe su ba. Abin addu'a ne ko abin addu'a za mu ta yi.
To, Allah kai mu lokacin da za a rubuta din, mu ma ina ganin ma je.
Abin sai mu yi ta addu'a ko Allah ya kawo sauƙin wani al'amari.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, yawwa.
To, Allah ba zumunci. To a dakta, ka ji kiraye-kiraye daban-daban da suka shigo a cikin wannan lokaci daga kuma jihohi daban-daban, wanda kowa da irin nashi rayin, musamman an fi ɗaukar labarin ita matanan da take safaran muggan miyagun ƙwayoyi ga 'yan ta'adda da kuma labarin wannan. Bari dai mu je ga wannan labarin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Malam Abdul Fattah, sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To, barka da shigowa, ina gudumar ka a cikin shirin?
To lallai ina muku fatan alkhairi, kuma ni abin da zan ce batun maganar safaran mayagun ƙwayoyi. To abu ne wanda dama an san masu yi, kuma bisa zarge-zarge su jami'an tsaro kusan zan iya cewa kowa kunnensa yana kai sun, kuma yau in ka ce a zaƙulo masu yin abin nan sun san su, tunda wasu tana kai su shiga hannunsu bisa zargi kuma su yi wani abu a sake su. Wannan duk wannan zarge-zargen. To sannan kuma duka wannan mayagun ƙwayoyi su ake sha a irin ta'addanci yadda ba ka tsammani, don yanzu kai da baka sha ba, ni da ban sha ba, ko kiyashi za mu kashe shi mun ga me ya mana ma da za mu kashe shi.
Gaskiya ne.
Da zakan ga wannan mayagun ƙwayoyin su ne suka sa duk abin da za ka iya yi na ta'addanci ka yi albarkacin shan su.
Subhana.
Ina ce sa a daƙile irin wani a ɗauki ko irin na Saudiya, yanda da an kama abu a cikin jakanka to fa ba sa wasa da wani al'amarin. Kaga shi sa ƙasar sai ta zauna lafiya, ba ka jin an harbe wancan ko an kashe wancan, fit kake ji, saboda ne doka ce wanda da an kama ka da an kashe, kuma kowa yana son ransa.
Na'am, to Malam Haji Bashir, tare da fatan zaka takaita, lokaci ya riga ya kure, saboda kai din ne ma aka baka dama haka.
wannan To Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka, na gode ƙwarai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, me za ka yi kan waɗannan kiraye-kiraye?
A kamar yadda suka kowa dinga faɗar ra'ayinsa, don daga ciki akwai wanda na je ce shi kamar musamman jami'an tsaro ko da za su rubuta da hannunsu ne bai zai ishe su ba. Akwai wanda suka dinga magana kan
Ta dattijuwar nan da ta yi safaran.
Ita wannan dattijuwa, wanda kuma already na ji da sun ji abin da muka tattauna da tuni sun gane cewa abu ne na rashin yin abin yi, ana buƙatar kai engaging din mutane, wanda kuma mun san cewa wannan hira za ta je wa mutanen da ya kamata su ga shi shugaban ƙasar shawara ga abin da ya kamata a yi. Na biyu kuma, idan ka duba za ga duk magana ce ake kamar shi wancan da ya magana na farko da ya fara cewa ya kamata su yi kwana 4 a Madina ko kwana 2 suka yi.
Kwana 8 ya kamata su yi, suka yi guda huɗu ko
suka yi huɗu ko uku. So kaga akwai ragowar kwana 5 kenan, wanda kuma duk kwanan nan A lissafa suke, ɗakin su, abin hawan su da zai kai su ya dawo, da jagale da jigila da waye, Da kuma motar da za ta ɗauke su ta kai su ziyara, duk akwai.
an lissafa su a can.
To kaga abubuwa ne da dama wanda already shi ma ya faɗa, yana maganar umara ce ta wancan, wanda da damammaki akwai ire-iren su. To mu kira da za mu yi ga masu hannu da iko da duk abin da za su yi, sai zama da cewa akwai mutane da suke wakilta su da tari. Muna faɗan haka dan za a wayi gari da ka kai sai abin da ka yi. So ya kamata ka gane cewa babu wani abu da yake da tabbatuwa sai jinsiya ko kuma iko na Ubangiji. So ya kamata duk abin da za ka yi din ka gane cewa kana nan akwai gaba rayuwarka ba a hannunka take ba.
Za a waye gari Gaskiya ne.
To da a ce ka san rayuwar taka a hannunka take, shine za ka sake kai duk abin da ya kamata ka yi. To kiran da nake daidai ƙarshe ya zama na cewa akwai tausayi, akwai jin kai ga mutanen da ake kusan mulka, daga gwamnoni, 'yan majalisa, kama sanatoci baki ɗaya.
To Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Amina, gare ki.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin. Zamu naɗe tabarman shirin sai kuma goben Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adam.
Wani haka ke masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan. Sunana Abdul Fatah Sanan shirin na kuma gabatar, sai kuma bakon namu Dr. Talba Hamza, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.